You think is the most growing religion in the world right now?
The Quran.
You mean the Islam?
Yeah, the Islam, sorry.
So Islam or Christianity, which one?
Probably the Islam.
Why do you think is that?
Because I see it mostly on my something about the religion is mostly about Islam.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka kalla kusa da ni, wannan wani ɗan jarida ne ke yawo a Turai, yake tambayan Turawa wani addini ne yanzu ya fi yaɗuwa a duniya. Kusan duk waɗanda ya tambaya suna cewa addinin Musulunci shi ya fi yaɗuwa yanzu a duniya. Kamar da kuka kalla, wannan matashin da ke kusa da ni da aka tambaye sa, ya ce addinin Musulunci ne fi yaɗuwa yanzu a duniya. Aka ce saboda me? Yace saboda yadda yake kallo a wayarsa, kullum yana kallo a intanet yadda wato ake samun sababbin masu shiga addinin Musulunci. Kullum yana gani a wayansa mutane na shiga addinin Musulunci. La ilaha illallah. Wato yanzu musulmai na ƙaruwa a Turai sama da yadda kuke tunani. Ana samun sababbin mutane, sababbin Turawa suna shiga addinin Musulunci afwajan afwajan. A shugaban munazzama musulman Turai, Abdullahi bin Mansur, wannan da kuke kallon hotonsa a gabana, ya ce a da can a rana wato suna iya samun mutum 80 sun musulunta a rana a Turai gabaki ɗaya, suna iya samun mutum 80. Ya ce amma yanzu tun da aka fara wato yaƙin nan tsakanin Yahudawa da musulman Gaza, ya ce tun da aka fara wannan yaƙin, to sai adadin masu shiga Musulunci a Turai ya ƙaru. Ya ce yanzu a rana suna iya samun mutane 400 sun shiga addinin Musulunci a Turai. Da can kuma bai fi mutum 80 ake iya samu a rana ba, amma yanzu suna samu mutum 400 a rana sun shiga addinin Musulunci. Ya ce kai, daga fara yaƙin Gaza zuwa yanzu, suka yi lissafi, a ƙasan Faransa kaɗai an samu mutum 20,000 sun shiga addinin Musulunci, mutum 20,000 a ƙasan Faransa kaɗai. Ya ce kuma galiban matasa ne. Wani abin burgewa, ya ce wato ba su karɓan wanda yake ƙasa da shekara 18. Duk wanda bai cika shekara 18 ba, idan ya zo ba su karɓansa. Sukan ce je kawo iyayensa tukuna su cike takardu kafin a ba su addinin Musulunci. Suka ce wallahi wani abin mamaki, sai ka ga matashi ya je ya ɗauko iyayensa su zo su cike takarda su yarda ɗansu da bai cika shekara 18 ba ya karɓi addinin Musulunci. Addinin Musulunci na yaɗuwa sosai, musamman cikin matasa yanzu a Turai. Suka ce sai suka fara tambayan Turawan, me yasa kuke ta shiga addinin Musulunci ne? Me kwaɗaitar da ku shiga addinin Musulunci? Ya ce wallahi sai suka ce ai abin da muka gani ne a Gaza, yadda ake karkashe musulman Gaza, ake rushe gidajensu, ake wato zaluntar su, amma sai su fito suna alhamdulillahi rabbil alamin, su fito suna gode wa Allah. Mace a kashe mata ‘ya'yanta guda huɗu, guda biyar, amma ta fito tana Allahu akbar, tana kabbara, tana gode wa Allah, tana taya ‘ya'yanta murnan sun yi shahada. Suka cin da suka ga haka, sai suka tambaya, waɗannan mutanen Gazzan wani Allah suke gode wa haka duk da wannan bala'in da ya same su? Sai aka ce ai Allah wanda ya saukar da Alkur'ani shi suke godewa. Sai suka ce to har su karanta Alkur'ani su gani. Da suka buɗe Alkur'ani mai tarjama da yaren su, suka karanta suka gani, suka ce wannan shine sirri. Suka ce lallai wanda ya saukar da wannan Alkur'anin shine ubangijin gaskiya, kuma addinin da ya saukar shine addinin gaskiya. Suka dinga wato shiga addinin Musulunci afwajan afwajan. Yan uwa, duk abin da Allah ya hukunta wallahi akwai hikima. Wannan abun da wato yake faruwa a Gaza na a zahiri sharri ne, amma wallahi akwai kuma wani hikima na Ubangiji, saboda wannan abun ya yi sababin musuluntan Turawa da yawa. Dalilin wannan abun da ya faru, Turawa da yawa sun shiga addinin Musulunci. Allah ta'ala ya gaskiya. Fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah ce za ku iya kin wani abu, ashe alheri ne gare ku. Muna fata Ubangiji Allah ɗaukaka Musulunci da musulmai, Allah ƙasƙantar da kafurci da kafurai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.